Wannan aiki babbar gara ce saboda hidimar babbar sallah insha Allah.
Barka da zuwa Sabon Makwabci TV. In yau ne farkon zuwan ka wannan tasha ta mata Sabon Makwabci TV mai albarka, ku taimaka ku yi mana subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawar sanarwa. Da zarar mun saki sababbin sirrika su gare ku ba tare da zaman jira ba. Ku yi mana like, ku yi share su group group domin yan uwa su amfana. Mun gode da yi mana subscribe.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على نبي الكريم وعلى آله وصحبه وسلم والتابعين والتابعين بإحسان إلى يوم الدين. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. Malamai na cikin wannan gida da shene da sharifai da 'yan uwa na almajirai, ina mana sallama da gaisuwa irin ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Wannan wata babbar fa'ida ce muka kawo ta saboda mu taimaka wa 'yan uwa akan samun abin da za a yi hidimar babbar sallah cikin sauƙi in Allah ya so ya yarda.
Barka da zuwa Sabon Makwabci TV. In yau ne farkon zuwan ka wannan tasha ta mata Sabon Makwabci TV mai albarka, ku taimaka ku yi mana subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawar sanarwa. Da zarar mun saki sababbin sirrika su gare ku ba tare da zaman jira ba. Ku yi mana like, ku yi share su group group domin yan uwa su amfana. Mun gode da yi mana subscribe.
Barkanmu da dawowa. Kamar yadda kuka ji tun a title ɗin bidiyon cewar wannan aiki ne muka kawo shi a wanda za ka yi cikin sauƙi cikin ikon Allah ba tare da ka kashe kuɗin turare ba za ka yi wannan aiki, wanda na san wannan aikin Allah ya so ya yarda ba zai gagaru kowa ba, kowa da kowa zai iya yin wannan aikin. In dai turare ne matsalar ka wajen yin aiki, to tabbas wannan aikin za ka yi shi, sai dai in ba ka sa ran za ka yi aikin ba, amma in dai ka ga damar yin sa, to tabbas ba ka da matsala wajen yin wannan aiki. To yanda ake yin wannan aiki za mu yi bayaninsa yanzu in Allah ya so ya yarda. Abin da ya dace ka tanaza a nan wajen kayan aikinka, na farko za ka sami sabuwar ƙwarya ko kuma farin ƙyalle. Idan ka samu sabuwar ƙwarya ko farin ƙyalle, sai ka sami ƙasar yanyawa, ma'ana wasu dai mafi yawanci sun san mecece yanyawa, wata abu ce mai kama da gafiya. To wannan tilar ƙasar tata ita za a ɗebo, saboda ita yanyawan tana yin ƙofofi ne da yawa haka, sai ka same ta kusan ƙofa 100 ma ta yi, ko 60 ko 70 ko 50 ko 30 haka da sauransu, tana irin waɗannan ƙofofin. To idan ka ɗebo wannan ƙasar, sai ka zo ka baza ta a cikin ɗakin da za ka yi aikin. Idan ka baza ta, akwai wani hatimi za ku gan shi a nan gaba mun sawo shi in Allah ya so yarda, sai ka zana wannan hatimin mai albarka a jikin wannan ƙasa da ka baza, za ka zana wannan hatimi mai albarka. Idan ka zana wannan hatimi mai albarka, sai ka sami a turarenka na wardi, wardi ba wardi fas ba, mu fahimta, ba wardi fas ba, wardi. Wardin nan ko na ₦50 aka zuba maka gurin masu ɗuri ya isa insha Allahu. To akwai gurin da zaka ga a hatimin gashi nan, za ku ga wani guri inda babu komai, shi ake kira da rijiya, nan tsakiya inda ba komai. To sai ka rubuta muradinka a iya nan gurin. Shi yasa muka samu ku gabaki ɗaya ma komai da komai da za ku gani sosai. To idan ka sa muradinka, adadin abin da kake da buƙatar kenan a cikin gurin, sai ka ɗauko, sai ka zuba wannan turaren a ciki, ka shafa turaren jikin tsumman haka. In a ƙwaryan ne ma, in sabuwar ƙwaryar ce ita ma, sai ka shafa mata turaren, sai ka kife wannan rubutu na hatimi da kai. Ka tabbatar ƙwaryar in ƙwaryar ce ta rufe, hatimin bai fito ba ko da kaɗan. Sannan idan farin ƙyallen ne, ka tabbatar shi ma ya rufe ta ko ina da ina, ya rufe rubutun hatimin da kai, wani ɓangare na rubutun bai fito ba. To idan ka rufe hakan, aikinka ya kusa kammala in Allah ya so ya yarda. To sai ka tashi ka yi sallah raka'a 10, Fatiha ƙul huwa bakwai, Fatiha ƙul huwa bakwai, haka za a yi raka'a 10, sallama biyar. To idan aka yi sallah raka'a 10, sallama biyar, sai a yi muftahul amal kafin a shiga aiki, a istighfari cikin carbi, hailala cikin carbi, salatin annabi cikin carbi. To idan aka yi haka, sai ka zauna, ga wurin nan a jiki za ku gani a cikin hatimin an rubuta ya ja'ibul ajibi ya ɗafara'ilu wal jinnu ɗarfush, ya ja'ibul ajibi ya ɗafara'ilu wal jinnu ɗarfush, kafa 1111 za a yi shi in Allah ya so ya. Dan ka gama, sai ka tashi ka tafi ka je ka kwanciyar ka da izinin Allah in ka zo bayan sallar asuba. Amma kar ka saki a ce ba a yi sallar asuba da kai ba. In dai an yi sallar asuba da kai, ka zo ka buɗe, za ga muradin ka ya samu in Allah ya so yarda. Waɗanda ba su gane ba, akwai lambar mu ta WhatsApp, sai a kira mu ko a yi mana magana ta WhatsApp. Mun gode, mun gode. Wassalamu alaikum warahmatullahi.